A wannan zamani ya zama ta ɓangaren 'yan siyasa suna cewa tafiya sai da kwamanda. To Malam Aminu kwamanda ne na manzon Allah, kwamanda ne na Shehu Tijjani, kwamanda ne na Shehu Ibrahim, kuma kwamanda ne na jan matasa, dukkan wanda Allah ya masa arziki a cikin matasa na wannan zamani. Malam Aminu mai diwani insha Allah ta'ala zai jahi ya zuwa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma bayan wannan, a cikin matasan Najeriya baki ɗaya shine lisanin faidati, kamar yadda Shehu Dahiru Bauchi yake lisanin faidati tun daga zamanin Shehu har ya zuwa kuma wafatinsa. To yanzu kuma a cikin matasa Malam Aminu shi Allah ya naɗa wa wannan cewa ya zama lisanin faidati a wannan zamani, a wannan matasa na ƙarshen zamani. Malam Aminu, Allah ya ƙara maka lafiya. Ko da yaushe addu'a muke yi, inda ka sa gaba Allah ya riko da hannunka da gabanka da bayanka da damarka da hagunka da samanka da ƙasarka, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka tsawon kwana mai albarka. Matasa, to sai ku tsaya ku zuba ido ku kula, kamar yadda yake ta mana nasiha nan. Ala ayi halin, ba abin da ake so yanzu illa ka ɗauki littafinka, in baka san inda yake ba ka zo mu kai ka, in kuma ka riga lamar wayar sa da faɗa, ka gaya masa a wayar kana so ka zo makaranta, insha Allah ta'ala zai baka lokaci. Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye mana kai, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, sai a ci gaba da aiki, kuma Allah ya saka muku da alkhairi da kuka shirya wannan, kuka tsaya dare da rana. Sai dan abin da
Ai almajiri ne wallahi. Sai da tunda matasa ne, duk wanda yake da waya a cikin sace, in ya yi sace ɗin sunan zawiya, duk karatun da ake ba ma sai ya zo makaranta ba. Kullum da safe ƙarfe 7:30 kawai kai sace, za ka ga karatun kai tsaye kullum insha Allah.
Masu bayan Allah haka suke, ba fa da kansu suke ba.